Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi, za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji da namiji ne suke yin abokantaka, ko kuma magidanci ne kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi yaƙi, to za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluncanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da ɗabi'u munana, yake zuwa mata da halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin farraƙo ne mai ƙarfin gaske insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin ƙwarai ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci ba mutumiyar kirki ba ne, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, sai baya da ya aure ta sai yake cutar da ita, yake zaluncinta, yake ha'incinta, yake musguna mata, yake zuwa mata da ɗabi'u munana, yake zuwa mata da halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar, a wannan ƙawancen babu alkhairi, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji da namiji ne suke yin abokantaka, suke ƙawance, ko kuma ubangida da yaronsa ne, sai aka fahimci wannan yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske. Indai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. Indai ana so a raba namiji da mace, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace, idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. Domin wannan sirrin farraƙo ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. Amma in dai an yi shi don raba wani da wani ko raba wata da wata, to fa za su rabu insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku dai ƙara yi mana haƙuri, ku.
Saboda dukkan wani farraku da muke baku, muna baku ne wanda da fa an yi ta to mutane fa za su rabu, indai an yi don raba wani da wata ko wani da wani, ko saurayi da budurwa. To shi yasa gaskiya mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, ya kamata, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je ya aikata. Saboda gaskiya mu mun fi so in ma za a yi shi to a yi shi akan bisa ƙa'ida. To 'yan uwa, ku dai yi haƙuri. Amma wannan farraku ne gaskiya mai ƙarfin gaskiya insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi kuma muna ganin saƙonninku. Mu ma muna muku fatan alkhairi, 'yan uwa, bisalam.